سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
A yanzu za ku iya bugo mana waya dangane da abin da ya shafi me za ku tofa albarkacin bakinku akan abin da ya shafi shirin da gudunmuwan da kuke ɗauke da shi. Ga namba nan za ku ganta a akwatin talabijin ɗinku. Na'am malam, kana bayani kan
Yawa, akan Ka'ab ibn Malik.
Ka'ab bin Malik. Na'am.
Yawa, daga ƙarshe hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim.
Wadaqat alaihi. To.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu.
Eh.
Saboda me? Saboda sun yi gaskiya, kuma manzon Allah ya bi hanyoyin da ya kamata, domin manzon Allah ya horar da su sosai a lokacin da ya yi ta musu mu'amala na kau da ido.
Na'am.
Saboda haka daga cikin asalib wanda za mu fahimta daga cikin hanyoyi na gyara kurakurai da wanda suka yi laifi, manzon Allah na farko ko da murmushi ne, idan mutum ya kware to akwai murmushi da kake yi na zargi, na nuna mutum ya yi ba daidai ba.
Na'am. Eh. Matakin farko da za mu gano cikin wannan hadisi.
Matakin farko shi da kanshi ya fahimci haka daga cikin hadisin manzon Allah Ka'ab ibn Malik.
Na'am. Eh.
Haka kuma daga ciki akwai kauce ma mai laifi, ka daina bashi fuska.
Na'am. Eh, ya dai gane kai wani abu da zai fahimci laifi ne yayi.
Ya ce ya yi kuskure, domin bayan wannan murmushin da annabi ya mai, akwai lokutan da ya ta zuwa wurin manzon Allah, sai ya zo ya ce sai wannan ya je gaban manzon Allah, manzon Allah ya tarbe shi a gaisa, wannan ya zo ai ta abin nan, ya ce in ya zo sai manzon Allah ya juya mai baya, ai ko ma magana baya mai.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh. A murmushi shi kuma in ya zo sai a la haula wala.
Saboda a lokacin manzon Allah aya ta sauka akan cewa a daina musu magana, sai da suka kwana 50 humul ardu bima rahubat, sai da suka shiga kunci mai yawa.
Kaga Allah ma cewa daqat alaihimul ardu, sun shiga kunci da damuwa.
So a wannan lokacin wannan horon da manzon Allah ya ba su.
Na'am.
Saboda haka daga cikin hanyoyi na mu'amala da manzon Allah yake yi akwai kautar da kai akan mutum, kuma ka bashi horo ko da ko na ƙyale shi ne.
Eh.
Misali mutum yana zaune.
To malam, da alama kira dan shigo, bari mu ga waye muke tare da shi.
Okay to.
Assalamu alaikum. Na'am, waye muke tare da shi akan layi? Wa ke tare da mu akan layi? Na'am, malam, ina ga za ka iya ci gaba sai mun samu wani sabon kira.
Okay. To kaga malam akwai wannan usulubi wanda laifi ne babba yayi, ya faɗi gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafe mai, Allah ma subhanahu ta'ala ya yafe mai tun daga sama ta abin nan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan misali na babban laifi kenan wanda kuma aka yafe mu mutum, manzon Allah ya mu'amala da ta dace da mutum.
Na'am. Eh.
Kaga yanzu in muka kalli rayuwar mu, mu dawo kan yanayin yadda mutane ke gudanar da rayuwa, zaka samu a lokacin da mutum ya yi babban laifi irin wannan, wani lokaci abin da ake mai zaka yi mamaki.
Na'am. To. Eh.
Wani sanadiyan ya ƙara taɓalɓalcewa a duniya kenan, ya ƙara tafiya ya zama mutumin banza.
Sakamakon yanda aka mu'amala da sauran.
Yawwa, mu'amalan da aka yi mai, yanayin yadda aka kyarace shi, yadda aka yi ta aibanta shi, aka yi ta zagin shi da sauransu.
Eh.
Shi yasa a wani hadisi Abu Hurairah yake ba da labari a cikin Sahih Bukhari, yake cewa akwai wani mutumi wanda yake ya zo ya yi laifi.
Na'am.
Laifin da ya yi a wannan lokacin yana yawan shan giya ne.
To.
Sahabi ne, ya karɓi musulunci bai daɗe ba, ya kasa barin giya.
Na'am. Eh.
Kullum ai ta kawo shi ana dukan shi ana abin nan. Wani sahabi wanda ake ce mai Abdallah sunan shi, yulaqab Himar, ana ce mai Himar.
To.
Shi wannan sahabi ya daɗe yana yin kurakurai, kuma shi daga cikin mizan shi, daga baiwa da Allah subhanahu wataala ya mai, yana daga cikin mutane da suke ba manzon Allah dariya.
Eh.
Kamar yadda ya zo a cikin sharhi kan rayuwar wannan sahabi shi.
To malam, ina ga muna da kira, sai mu dan ansa.
Okay.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye muke tare da shi?
Kuna tare da Hamza Aliyu daga Madina.
Masha Allah, Malam Hamza, me kake tare da shi gudunmuwa akan wannan shiri?
To, ina yi wa malam barka da zuwa.
Masha Allah, malam na maka barka.
Kuma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi.
To amin Malam Hamza, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Malam ya ƙara ja mana, wato ya ƙara jan hankali ga matasa waɗanda suke yin laifi na shaye-shaye.
Na'am. To.
Sannan kuma da yanda ya kamata iyaye su yi wato maganin matsalar. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi.
Na'am.
Allah Ubangiji ya sa ya koma gida lafiya. Gaskiya jawaban suna yin kyau sosai sosai.
To Malam Hamza, mun gode. Insha Allah malam zai ƙara mana bayani akan abin da ya shafi shaye-shaye, kuma mun gode da wannan kira da kai mana. Na'am malam, kana ta bayani kan wanda yake shan giya.
Yau muna labarin wancan. Eh, to ba maki ma mai tambaya ya ji muna abin nan.
Na'am.
Wato shi wannan sahabi aka yi ta kyaratan shi, sai manzo Allah ya ce ba haka ake ba.
To.
A lokacin akwai wanda ma bayan sun wani kamar yadda Abu Hurairah ya ce faminna daribu bi na'lihi, wani yana dukan shi da takalmi, wani da riga, ana ta dukan shi, ana ma aksar ma yu'ta bi, so nawa za a yi ta kawo wannan ya sha giya.
Wa thawbihi. Na'am.
Manzo Allah wasu daga ciki har suna zagin mutumin, suna tsine mai. Sai manzo Allah ya ce a'a, la tu'inu ash-shaytana ala akhikum, kada ku taimaki shaydan akan dan uwanku.
Na'am. Dan uwanku.
Daga cikin darussa a nan wurin shine, kaga dai laifin shaye-shaye akan tambayan Malam Hamza, laifi ne na shaye-shaye tunda giya wannan mutumin ya sha.
Na'am. Ƙwarai, tambayar Malam Hamza ya fito. Na'am. Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a zage shi, ya kuma hana a duke shi.
Na'am.
A cikin sharhi da ruwayat na wannan hadisi, manzon Allah ya zaunar da shi ya mai nasiha, nasihan daga nan wurin bai ƙara shan giya ba.
Na'am.
Manzon Allah ya ce ku daina faɗan maganganu marasa kyau akai dan uwanku.
Kaga dai shi laifin ina ne za mu ga laifin cikin abin?
Eh.
Su sahabbai kaga laifi suka yi tunda sun kyare shi, sun aibata shi, sun muzana shi.
Yawa. Yawa da sauransu. Ƙwarai kuwa.
To
So shi kuma manzon Allah ga mu'amalan da ya mai. Na farko dai a fahimci cewa duk mutum zai iya faɗawa cikin kuskure, kuma kowane irin mutum ana jarraba shi.
yawwa. Na'am shi. Na'am.
Saboda haka manzon Allah ya fi kowa sanin wannan.
Na'am.
Saboda haka duk inda aka kawo mai mutum mai kuskure, ƙoƙari yake ya zaunar da shi, ya natsar da shi, ya mai bayanai kuma ya mai nasiha. Saboda haka shi wannan mutumi na farko manzon Allah ya hana a zage shi.
Na'am.
Shi yasa yake da haɗarin gaske musamman akan iyaye, ana faɗawa cikin wannan kuskuren da yawa.
Mm. Mm.
Idan yaro ya je wani laifi babba, sai ka ga iyaye ransu ya ɓaci har sun kai ga la'anta, sun kai ga tsinuwa da maganganu da abin nan.
Na'am. Eh, zagi, tsinuwa, kaga sun ƙara ma taɓon ruwa.
So wannan yana da haɗari, yana da haɗari ƙwarai da gaske, domin Allah subhanahu wata'ala baya jinkirta addu'an mahaifi.
Mm. Na'am.
Kai tsaye Allah subhanahu wata'ala zai iya karɓan wannan addu'an, daga nan kuma yaron ya zama tsinannen kenan bayan da za a yi.
Mm. Mm. Ma'ana akwai buƙatan a bi irin salo na annabi.
Saboda haka duk yawwa yawwa, magana mai kyau, ko da mutum mai laifi ne ka mai magana mai kyau, ka san yadda za a yi ka natsar da shi, ka faɗa mai magana wanda take mai kyau.
Yawwa. Na'am. To.
Haka daga cikin mutane, tunda mun ɗan yi magana akan mutane masu hankali da sauransu, mutane kuma wanda suke da ɗan raunin fahimta da sauransu, kamar al'arab da ake yawan kawowa a cikin hadisi, a ce mutumin ƙauye ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya yi mai wata mu'amala wanda take mara kyau sosai, ka gane ko?
Na'am. Eh. Mm. Eh. Na'am.
Saboda haka a wannan lokaci manzon Allah ya yake mu'amala da su, kamar wani arabi wanda ya zo ya shaƙe manzon Allah.
Na'am.
Anas ibn Malik yake cewa sai da na kalli wuyan manzon Allah na ga shaidar riga ya fito cacawur.
To.
Wannan sahabi mutumin ƙauye ya ce manzon Allah, a tsine min malillah, ka bani daga cikin dukiyan Allah subhanahu wataala, domin ba dukiyanka ba ne ba kuma dukiyan mahaifinka ba ne.
Na'am.
Manzon Allah da mutumin ya gama tsaf sai ya ce a je a bashi kuɗi a cikin baitul mali.
Mm.
Ka duba mu'amalan da manzon Allah ya mai, duk da cewa mutum ne mai wauta, mutumin ƙauye wanda yake bai san muhimmancin manzo na Allah subhanahu wataala ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah na farko ya yi haƙuri wanda yake haƙuri ne mai yawa.
Mm. Na'am.
A lokacin da ya matse shi bai ce mai daina ba, ni fa annabi ne, ni kaza, wanda ke ƙara nuna maka cewa duk matsayinka
Mm. Eh.
za a iya maka ba daidai ba.
To.
Kaga duk dai matsayin da mutum zai kai ba zai kai annabin Allah ba.
Ba zai kai annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to kowane irin matsayi za ka kai a duniya za a iya cin mutuncinka, za a iya maka ba daidai ba.
Mm.
An yi ma annaba, saboda haka kai baka wuce a yi maka ba.
Na'am.
Saboda haka haƙuri na farko, manzon Allah ya shanye, ya dage, ya yi shiru, sai da mutumin ya gama matse shi, ya gama bai abin shi kafin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yana da sauƙi, manzon Allah baya kin ba mutane amsa. Da kai tsaye da ya zo sai ya ce manzon Allah ina son ka bani kaza, manzon Allah zai sa a bashi.
Mm. Eh.
Amma sai da ya matsa manzon Allah, sai da ya wautan, yayi abin da bai dace ba, manzon Allah ya haƙuri.
Sai da ya wautan. Eh.
Abu na biyu shine idan mutum mai wauta mai ƙarancin fahimta ya zo ya nema abu a wurinka, ka yi ƙoƙari duk yanda za a yi, in dai akwai dama ka bashi.
Mm.
Na'am.
Saboda shi bai da wata fahimta in ba wannan abin ka bashi ba.
Kuma la'alla bai da wani mafita sai wannan abin.
Yawwa, ƙarshen ta bai da wata mafita sai abin nan. Mutum mai hankali idan ya zo shine ake cewa ya haƙuri, dawo gobe da sauransu, zai iya fahimta.
Na'am. Eh, zai iya fahimta shi.
Shi yasa so da yawa manzon Allah yake faɗa ma sahabbansa, ya ce so da yawa zan zo ina ba ku kyauta, ina rarraba muku kyauta, kamar yadda ya zo a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am.
Ya ce muna zuwan da manzon Allah kawai sai na ga ya ba wani, ya ba wani, ya ba wani, sai ga wani mutumi salihin bawa, mutumin kirki, bai ba shi ba.
Mm.
Sai na ce ya Rasulullah, baka ba fa wannan ba, inni arahu mu'minan, ina ganin cewa mumini ne.
Eh.
Manzo Allah sai ya ce au musliman, ko kuma musulmi.
Na'am. To.
Can ya Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce da na zauna sai in ƙara tuna wannan mutumin da kirkin shi da yanda na san shi da tsayuwan dare da sauransu.
Wato na san abin da baka sani ba. Eh.
Ya ce manzo Allah baka bashi ba fa, mutumin kirki ne, mumini ne.
Eh.
Manzo Allah ya ce au musliman. Har aka yi haka sau uku. Sai manzo Allah ya ce mai ka sani fa, ku sani gaba ɗayan ku, nikan ba mutum kyauta saboda ƙarancin fahimtar shi da kuma raunin imanin shi.
Eh.
Wasu wanda na gamsu da hankalinsu da imaninsu sai in jinkina su zuwa ga fahimtansu da imaninsu.
Eh. Sai a bar su.
Shi yasa wani sahabi sunan shi Abdullahi bin Taghlib yake cewa manzon Allah ya ba kowa kyauta sai bai ba shi ba.
Mm. To. Na'am.
Sai ya ce wani lokaci ina ba mutane kyauta in kyala wasu wanda na fi son su akan waɗanda na ba kyautan.
Mm.
Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Taghlib.
To.
Abdullahi bin Taghlib ya ce tun da nake a duniya ban taɓa samun wata kalma da ta burge ni ta min daɗi ba kamar wannan.
Eh. Na'am.
Wannan kalman ta fi min duk wani kyauta da manzon Allah zai ce zai bani, saboda yana so na, saboda haka bai bani kyauta ba.
Eh.
So haka manzon Allah yake yi, duk inda mutum mai wauta ya zo ya kawo maka wauta, to kai ƙoƙari ka biya mai buƙatar shi.
Allah. Mm. Mm. To kaga malam, yana da kyau kenan ma fahimtan waye ya kuskure.
Eh.
Meye matakin shi a hankali, meye matakin shi a girma, meye matakin shi a ilimi kafin ma ka mai hukunci.
Eh. Yawwa, ƙwarai kuwa. Yawwa, kuma har a cikin gida misali kana da 'ya'ya guda biyar, ga babba ga ƙarami.
Eh. Na'am. Eh.
Ƙarami idan ya zo yana kuka yana baba baka bani ba, baka bani ba, ƙoƙari za ka yi ka bashi ka sallame shi saboda ba zai fahimta ba.
Yawwa. Na'am.
Wannan babban sai ka ce wane ya haƙuri, ka ga abubuwan yadda suke, ga kuɗin makarantar ku ga kaza, amma ka yi haƙuri zuwa lokaci kaza insha Allah za a biya ma buƙatunka.
Mm. Mm.
So haka manzon Allah ya kasance yana aikatawa.
Na'am.
Idan kuma ana magana abin da ya shafi laifuka ne tare da ƙananan yara, to wannan shi ma manzon Allah babu misali kaman shi.
Mm. Eh. To. Yanzu ka gama mana magana kan manya da kuma masu wauta.
Yawwa, kaman da masu wauta misali. To in aka zo kan abin da ya shafi ƙananan yara, akwai lokacin da Anas ibn Malik, kamar yadda ka sani, shine mai hidima ga manzon Allah.
Yanzu ka tsallaka kan ƙananan yara. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Mamansa ta ɗauke sa ta ba manzon Allah, ta ce gashi nan Anas ya ci gaba da maka hidima.
Na'am.
Anas ya ce na shekara 10 ina manzon Allah aiki, bai taɓa cewa a cikin shekara 10 nan ba akan wani abu da na yi ya ce me yasa ka yi, ko wani abu da ban yi ba me yasa baka yi ba.
Na'am. Mm.
Saboda haka Anas wata rana manzon Allah ya aike shi, ya kama hanya ya tafi, sai kawai ya ga yara suna wasa.
Na'am. Eh.
Shikenan a matsayin shi na ƙaramin yaro sai ya manta da saƙon manzon Allah, sai ya ci gaba da wasa.
Shi ma kawai ci gaba aka fara ya ga abu.
Manzon Allah ya jira, ya jira, ya jira. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari.
Eh.
Manzon Allah ya ta jira, Anas bai dawo ba, sai ya biyo hanya sai ya ga Anas yana wasa.
Eh.
Anas ya ce sai manzon Allah ya riƙe min wuyana, ina ɗaga kai sai na kalle shi.
Eh. To fa.
Sai manzon Allah ya murmushi sai ya ce idhab haythu amartuka, ka tafi inda na umurce ka ya Anas.
Allah. Ba duka, ba zagi.
E ba duka ba zagi ba kyarata, duk da ƙaramin yaro ne. Ya ce mai ya Unais idhab haythu amartuk.
Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Ya ma ɗan mai.
Sai da ya sangarta sunan yayi mai magana wanda take mai daɗi.
Eh, eh. Eh.
Anas sai ya kaɗa kai sai ya tafi, bai manta da wannan abun ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga ka duba ɗabi'an irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba yadda ya gudanar da wannan yaro.
Mm. Mm.
Shi yasa Anas ibn Malik yana daga cikin sahabbai wanda suka shekara sama da 100, ya samu dukiya, ya samu 'ya'ya da yawa, kuma ga tsawon rayuwa.
Mm. Mm. Ga tsawon rayuwa.
Abubuwa ukun nan annabi ya roƙa mai. Saboda haka yana daga cikin sahabbai wanda sahabbai tabi'ai suka amfana da su matuƙa akan abin da ya shafi tsarin rayuwa, kan ilimi, kan komi da komi, saboda makaranta yayi wanda ba irin ta makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
So kaga a cikin wannan kissan akwai mu'amala da ta dace da ƙaramin yaro.
Mm.
Yaro ƙarami ƙoƙari ake yi a gyara mai kuskurensa, babu maganan kyarata ko kuma wani abu makamancin haka.
Na'am. Mm.
Idan ka kalla yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe mai wuya da yadda ya kira sunan shi ya ce ya Unais, duka uslubi ne na lutuf, uslubi ne na kyautata ma mutum da mutum ya yi kuskure to amma kuma kai mai magana mai kyau.
Na'am. Mm. Eh. Na'am. Mm. To malam, ina ga kamar muna da kira, ina ga za mu ɗan amsa tukuna kafin ka ci gaba.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waye muke tare da shi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye muke tare da shi akan layi? Ina ga dai wannan akwai matsala a layin shi. Ina ga za mu iya ci gaba ko da kika kaman ga wani kiran nan. To malam, kiran nan akwai matsala, ina ga za mu iya ci gaba har zuwa lokacin da za mu sake samun wani kira.
To insha Allah. So kaga wannan yana daga cikin hanyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bi wurin yin gyara har da ƙananan yara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to ga kira nan malam, a gafarce mu.
So
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Waye muke tare da shi akan layi?
Bashir ne daga Kaduna.
To Malam Bashir, muna maka fatan alkhairi, me kake tafe da shi?
Ina muku fata alheri.
To ma muna maka Na'am.
Ina jin daɗin shirin. Bashir ne daga Kaduna.
To muna sauraron ka, me wani gudunmawa zaka ba mu, me kake tafe da shi dangane da wannan shiri da muke?
Ina jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah saka muku da alheri.
To amin, mun gode Malam Bashir.
Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri. Allah ɗaukaka wannan gidan TV na Risala Hausa.
To amin. Amin amin, mun gode Malam Bashir. Malam, har wa yau dai akwai wani kiran.
To
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa yake tare da mu akan layi?
Muhammad Bashir.
Masha Allah, mun sake samun wani Muhammad Bashir ɗin. To me kake tafe da shi Malam Bashir?
Malam, gaskiya alhamdulillah wannan shirye-shirye da muke kallo a wannan tasha mai albarka.
Na'am.
Wannan tasha mai albarka gaskiya muna jin daɗi ƙwarai da gaske.
To mun gode sosai, kuma dama dan ku ji daɗin ne muke gabatar da wannan shiri kuma a amfana.
To alhamdulillah gaskiya ana amfana ƙwarai da gaske, kuma malam Allah ya saka masa da alkhairi bisa waɗannan bayanai da yake gabatarwa masu fa'ida ƙwarai da gaske.
To amin amin. Mun gode sosai.
To muna yi wannan tasha fata alkhairi. Ubangiji Allah ya tsare mu da sauran tashoshinmu da ake karantar da addinin musulunci baki ɗaya.
To amin Malam Bashir, daga ina kake kira ne? Mun manta ba mu tambaye ka ba.
Ke ina kira daga nan Nasarawa State, Nigeria.
Masha Allah, to alhamdulillah, mun gode da wannan gudunmuwa da ka ba mu Malam Bashir. Allah saka da alkhairi.
To masha Allah.
Malam, har wa yau akwai wani sabon kiran dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna buƙatan ka ɗan rage sautin tibinka. Wa yake tare da mu akan layi? To ina tsammanin akwai matsala a kiran shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke tare da mu?
Alaikum salam.
Wa muke tare da shi? Ka saurare ni daga wayanka, kaka saurare ni daga TV.
Eh, ina jin.
Masha Allah, to ka waye muke tare da shi?
Alaikum salam. Kuna tare da Hafizu Awal daga Kano, daga Rano.
Masha Allah, Malam Hafiz, barka da shan ruwa.
An sha ruwa lafiya.
Lafiya lau malam, ya azumi, me kake tare da shi?
Ina maku fatan alkhairi akan wannan maudu'i da kuke gabatarwa.
Na'am.
To, an sha ruwa lafiya.
To mun gode sosai Malam Hafiz, muna maka barka da shan ruwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. Wa ke tare da mu akan layi? To.
Malam, akwai kiraye-kirayen da yawa dai, amma ina ga za mu iya ci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke tare da mu?
Abdullahi, Malam Abdullahi.
To Malam Abdullahi, kana kira daga ina ne?
Daga Azare.
Masha Allah, Malam Abdullahi daga Azare. To me kake tafe da shi na gudunmawa a wannan shiri?
Gudunmawa da nake da shi shine ina fatan Allah ya taimaka.
Na'am.
Allah ya ƙara ci gaba.
To amin. Mun gode sosai da wannan gudunmawa naka, Malam Bashir.
Gudunmawa ko tambaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke tare da mu akan layi? Assalamu alaikum. Ina ga kiran shi ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waye muke tare da shi?
Sunana Abdullahi daga Gombe.
Masha Allah, Malam Abdullahi daga Gombe, da fatan ka sha ruwa lahiya.
Lafiya kalau.
To me kake tafe da shi a wannan shiri, gudunmuwa ko tambaya haka?
Shirye-shiryen da kuke mana muna jin daɗin su, kuma Allah ya saka maku da alkhairi. Shi ne daman abin da nake so na gabatar.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmuwa da ka ba da a wannan shiri. Assalamu alaikum, wa muke tare da shi?
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa yake tare da mu?
Shehu Usman ne daga Biyo.
To Malam Shehu Usman, muna maka barka da shan ruwa.
Yawa, barka da yamma.
Me kake tafe da shi dangane da wannan shiri?
To yanzu dai na kama wannan tashar, ban san ko akwai wani topic ba ne.
Na'am?
Nace yanzu na kamo program, ban san ko wani ko wani topic da ake na musamman ba.
To alhamdulillah, gashi kuma ka yi sa'a. Na'am, ka same mu. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da waɗanda suka yi laifi, yaye musu mu'amala cikin musulmai. Na'am.
To madalla. Na godiya kan shirye-shiryen ku da kuke tun na ina son same ku akan labaran da kuke rubutawa a ƙasar nan.
Yawwa. Na'am. Na'am.
Da zai yiwu mai yiwuwa a ɗan samu minti 5 mana ana karanta rubutun labaran, don wasu ba za su iya karanta wannan na ƙasar nan ba.
Ok.
So suggestion ne inda zai yiwu da zai fi kyau haka.
To ba komin, Allah da za mu isar da saƙonka zuwa ga shugabannin wannan tasha, Allah da za a duba wannan shawara naka.
To madalla, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ƙarfin ku.
To amin. Daga wani jiha kake kira?
Daga biyu ne, Borno State.
To Gombe State, mun gode da wannan shawaran, Allah da za mu duba.
To madalla.
Assalamu alaikum. Wa ke tare da mu? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke tare da mu?
Daga Gaidan.
Masha Allah, suna?
Alhaji Kallamu.
Masha Allah, Alhaji Kallamu, muna maka barka da shan ruwa.
Yawwa, ni ma ina muku barka da shan ruwa.
To muna amsawa, me kake tafe da shi dangane da wannan shiri da muke tattaunawa?
Wallahi yanzu ne da na kama TV ma sai na gan ko na ga namban, na ce to bari in jarraba in gani.
Masha Allah, alhamdulillah, ka samu sa'a kenan.
Eh, aha.
To shirin namu muna tattauna, na'am.
To Amma ban san me ake shirin ba.
Na'am, muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi ya annabi ya mu'amala da mutanen da aka samu kuskure daga gare su cikin musulmai.
Ya bibiya ya sake kira.
To sai mu ce Allah gafarta mana kuskuren mu. Wannan kuma shirin naku mana jin daɗin sa.
Na'am. To mun gode sosai da wannan gudunmuwa da ka ba mu. Yawa.
Masha Allah, Ubangiji Allah ba mu wannan ɗan Ramadan ɗin nan.
To mun gode sosai, Allah ya muke roƙo ya ba mu ikon aikata ayyuka masu kyau a wannan wata na Ramadan.
Allahumma amin. Na gode.
Na'am. To malam, mu ci gaba ko akwai da kiran har yanzu? Kada masu kallo su ce suna ta kira. To amma bari ma iya amsa biyu haka, daga baya sai mu ci gaba.
To ba laifi.
Na'am, wa ke tare da mu akan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To alaman kiran nashi akwai. Assalamu alaikum. To shi ma dai wannan da alama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
To wa muke tare da shi akan layi?
Marhaba.
Na'am.
Shafi ibn Ba daga Marasat.
Daga ina?
Daga Marasat, daga
Daga Maraɗi ne? To muna maka fatan ka sha ruwa lafiya idan kun sha ruwan a yanzu.
Alhamdulillah, barka barka da shan ruwa. Alhamdulillah, masha Allah.
To me kake tafe da shi, gudunmuwa ko tambaya dangane da wannan shirin?
Sako ne muke son mu ba da, mu kai godiyar mu bisa kan wannan tasha da aka buɗe mana, mun da alji gaskiya muna amfani da shi kurai.
To alhamdulillah, dama manufan namu kenan a amfana din.
Sai dai mu ce Allah saka da alheri, Allah Ubangiji ya ba ku iko ci gaba da shirye-shiryen ku da kuke mana.
To amin, mun gode sosai da wannan godiya.
Masha Allah, to mun gode, masha Allah, Allah ya ji da Allah kama mu.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Amin.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum, wa ke tare da mu akan layi?
Malam Ibrahim ne.
To Malam Ibrahim, ka sha ruwa lafiya?
Lafiya.
Alhamdulillah. To me kake tafe da shi a cikin wannan shiri na tambaya ko gudunmuwa?
Allah ya ba ku ƙara imani.
To amin Malam Ibrahim, mun gode, kai ma Allah ya ƙara maka imani.
Amin.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke tare da mu? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam, ina ga za mu iya ci gaba. Lokacin ya kusan karatowa.
Yawa.
Sai mu dan duba mu ga me ya rage mana wanda za mu iya tattabawa a cikin shirin.
Yawa. To malam, muna ta kawo misalai na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yadda ya kasance yana gudanar da masu kuskure ko kuma wanda suka saba mai ko suka saba ma Allah subhanahu wataala.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Kuma wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu ishara akan shi a farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yi ma kansa ramuwa.
Na'am. Na'am.
Idan ya yi fushi ko zai yi ramuwa, to yana yi ne akan haƙƙi na Allah subhanahu wataala.
Ma'ana in abu ya shafi karan kanshi ne yakan yafi.
Kamar yadda yakan haƙura.
Na'am.
So Aisha ta faɗa a cikin ingantaccen hadisi cewa ma kana nabi sallallahu alaihi wasallama yantaqimu li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullah fa yantaqimu lillahi biha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya rama ko ya yi fushi saboda an taɓa dokokin Allah. Saboda haka manzon Allah in dai shi kai ma laifi ko kuma kai mai laifi akan wani abu da ya shafe shi, so abu ne mai sauƙi a wurin shi.
Na'am. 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 Na'am.
Abu ne mai sauƙi, amma idan ka saba ma addinin Allah ko ka taba Allah subhanahu wataala, to akwai lokacin da yake fushi, kuma fushi wanda yake mai tsanani, wanda akwai wurare daban-daban da hakan suka faru.
Na'am. Na'am.
Daga cikin wurare wanda mutum ya yi kuskure babba, manzon Allah kuma ya mai mu'amala wanda yake ya dace kuma da bi a hankali, shine mashhurin hadisin nan wanda wani mutumin ƙauye ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci.
Na'am. Na'am.
Kaga ba ƙaramin laifi ba ne. A lokacin da mutum zai zo cikin masallaci ya fitsari, farkon tunanin da zai zo maka shine mutum mahaukaci ne kawai.
Na'am. Ƙwarai da gaske, tun daga shi kuma an ce babban mutum ne.
Mahaukaci ne zai haka. Yawa, in baka ce yawa, in baka ce mahaukaci ba, to sai ka ce wani ne wanda ya zo tsokanan faɗa, watakila ya zo, yawa, ya san za a riƙe shi, ko kuma ya zo ya yi wani abu wanda zai bata ma musulmi ko kuma masu wurin ibadan abin nan.
Yana jama san ya san za a dake shi ne. Na'am.
Saboda duk yanda mutum yake, musamman mumini, babu wurin da ya kai wurin ibadansa muhimmanci. So wannan sahabi mutumin ƙauye ya zo sai ya fitsari a cikin wannan masallaci. Dama masallacin manzon Allah a wancan lokacin ba irin masallatan mu ba ne na abin nan, ƙasa ne da abubuwa.
Ƙasa ne.
To ba maki yayi tunanin cewa ai abu ne haka wanda yake ba laifi mutum ya dan koma daga gefe ya fitsari. So a wannan lokacin mutane suka yi ca, aka yi kan shi, aka je manzon Allah ya hana su. Yana magana suka tsaya, ya ce da'uhu, ku bari ya ƙarasa fitsarin shi. Saboda a lokacin da a ce sun tafi sun rufe shi da dukan, sun kore shi, so abubuwan da za su faru suna da yawa, wanda yana daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisin shine kada ka sake laifi ya haifar da wasu laifuka, ko kuskure ya haifar da wasu kurakurai.
Na'am. To. Na'am. Na'am.
Ka sun tafi za su hana shi fitsari, a lokacin da za su bi shi ya ruga a guje, tunda ba zai bari a ta dukan shi ba, a lokacin zai ta jan fitsarin ko ya ɓata wurare da yawa.
Na'am. Eh. Na'am. Ƙwarai da gaske. Maimakon a yi a wuri ɗaya, abin zai fantsama.
Yawa, maimakon a yi aure ɗaya sai a ɓata. To wannan yana da muhimmanci, ka kalli laifi kai ya haifar da wani. In ka san laifi zai haifar da wani, to kai ƙoƙari ka tsayar da shi, ka bari a gama wannan laifin.
Na'am. To.
Saboda idan kai wani abun wanda bai dace ba, to zai haifar da wani laifin, ko kuma zai haifar da wata ɓannan wanda ta fi ta farko.
Ƙwarai.
Saboda haka manzo Allah ya gusar da wannan ɓanna, ba a yaɗa fitsarin a cikin masallaci ba.
Na'am.
Na biyu, shi kanshi a bar shi da fitsarin a jikin shi cutarwa ne.
Cutarwa.
Ya yanke fitsarin bai gama ba, cutar da shi za a yi a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi na ɗan adam. Manzo Allah ya ce a bar shi ya gama fitsarin gaba ɗaya.
Na'am.
Haka har wa yau, ruwan da za a yi amfani wurin tsaftace wurin ruwa ne wanda yake kaɗan.
To, malam, darussan da ke cikin hadisan suna da yawa, kuma abin mun ɗauko shi da faɗi, sai dai mu kamfaci inda za mu iya.
Na suna da yawa. Eh, yawa,
Ina ga in ka ban izini za mu tsaya a nan saboda lokacin da aka tattalin mafilin ya ƙare.
eh, eh,
Sai mu dasa gobe, saboda a gobe ma muna da sauran ranakun da suka rage mana a wannan maudu'in namu. To saboda haka zan ba masu kallon mu da sauraron mu haƙuri dangane da wannan me zan ce lokaci da ya mana halin nasa.
masha Allah. Eh.
Gashi kuma mun ɗauko abubuwa da yawa. A nan za mu tattara inamu inamu. Muna muku fatan alkhairi. Muna sa ran ku kasance da mu a gobe domin ƙara jin abubuwan da suka rage dangane da wannan maudu'i da muke tare da shi a yau. Ba zan ƙara magana na ba sai na daɗa gode ma ainihin waɗanda suka tsaya akan wannan shirya tsayu da kafafuwansa, kamar irin su Malam Taha Bashir da su ainihin Malam Hamza Ali da Malam Rafe, Sheikh Rafe. Muna gode musu kuma muna sake fatan ku sake kasantuwa da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Ya za su Sai za su bugo tambaya. Kaga
سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا.
Kaga akwai
قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى.
to to ya kasance an tanaji lamba sai a ce yanzu Yawa sai a ce yawa ba
أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.